Ɗaurin ɓoye kashi na 20. Alhamdulillah, ga mu cikin littafin Safiya Huguma mai taken ɗaurin ɓoye. Matuƙar nishaɗi Asma'u take ji, tana tunani ta nan Kande za ta ƙwace mata, za ta toshe duk wata hanya da ƙawayenta za su san mijinta sama yake da nata mijin ɗin. A ta ɓangaren Aisha kuwa, tana komai da komai ne bisa umarnin aminiyar ta wadda tun da Daɗi ya zo musu nasiharsa da ban kwanan ƙarshe take ji kamar ta fice daga gidan ba za ta dawo ba. Kamar ta ce ta fasa auren, kamar ta ce ta fasa tafiya, kamar ta ce su yi ta zaman su inda su Asma'u tana daurewa halayyarsu. Tabbas sabo mugun abu ne, sabo aka ce tirken wawa. Bata san da wani baki za ta yi wa Daɗi godiya ba, bata san cikin addu'o'inta wace addu'a ne ya cancanta ta masa ba, sai dai kowa tana za ta tabbata tana masa roƙon gafara da rahamar Ubangiji har ƙarshen rayuwarta. Tana zaune saman doguwar kujera gaban madubi, aminiyar tata tana shirya ta, duk da dai sun yi faɗa ya fi sau nawa. Duk abin da ta sa mata sai ta cire, duk abin da ta goga mata sai ta goge. Sai da ta nuna mata fushinta kafin ta tsaya aka mata madaidaiciyar kwalliya wadda ba ƙaramin kyau ta yi ba. Kamar ka sace ta ka gudu da ita don kwalliyar da ta yi ta yi kyau. Kwalliya ne mai kyau mai sanyi, babu hayaniya, babu cin wata fuska bare cin waje. Ta sa ta feshe ta da turaruka yayin da ta ɗauki ruri da hannu guda kawai ta ɗaga saboda ɗayan ya ɓaci da hoda. Ta ƙara ta tana haka wayar ta yi ƙara, ta kara a kunnenta bayan ta ɗauka. Ok, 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 to shikenan, abinda ta ambata kenan. Ta datse ta fidda murmushi, idanunta kan Aisha. Ko iyaka haka aka tsaya, Khalifa ya faranta mini matuƙa, na gode masa ƙwarai. Ta dubi yan uwan Aisha da ke ɗaki ta ce, duk motar da kuka gani baƙa wadda ke ɗauke da tambari a jikinta, motar ɗaukan Aisha Indo ne, ku shiga ciki, duk wadda kuka ga dama ku shiga. Kai ko da mutum ɗaya ne zai shiga mota ɗaya, to motocin da Khalifa ya turo za su ɗauke mu duk yawan mu. Duk wanda ya muku magana ko ya gaya muku maganar banza, ku maida masa da martani. Dariya dukansu suka sha suka sa. Aisha na bin su da kallo. Tun jiya Aliya ta zage take ta abubuwan da ba haka ba, yayin da su kuma sun hau zugan da ta musu. Kowa ya san yanayin yadda wasu yaran karkaransu suke, to bare a halin yanzu da aka ƙara tunzura su. Murya ƙasa ƙasa don sun ba ta son magana ta ce, kin zamo babbar kwabo wallahi, ke kike ƙara tunzura su. In idanu ta fito da shi tana kallanta yayin da ta yi rolin na mayafin da ke kanta tana duban ta. Kin manta da abin da Hausawa suka ce, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Shekara nawa ana abu ɗaya? So babu ruwanki da haka malama, ki bar mu a yau mu huce takaici. Bakinta a waje ta ja ta tsuke, ta san tunda ta yi niyya to sai ta faɗa. Tana kallon ta ta fice daga ɗaki. A korido ta samu mamanta wadda ɗaya daga cikin mominta ne kawai da take magana da shi, take magana da ita. Kai, Allah sanya alkhairi ta yi mata. Tana ganin ta ta mele baki. Kai mama, sai da kika mata Allah sanya alkhairi bayan ba so take ba, na yarta kawai take so. Dakuwa ta yi watso mata. Gidanku na ce, kin ci gidanku na ce, ja'ira kawai. Ko ma menene ba shikenan daga yau ya ƙare ba. Allah ya kaddara wa kowa kaddaransa, shikenan. Mama, ga wasu ga masu ɗaukan Aisha sun zo, bara na yi wa gwaggwaninta magana. To shikenan, bara na shiga mu gaisa. Wayarta da ke wurin ta kira Mahmud wadda suka zo ne a matsayinsa na babban abokin ango, ita kuma babbar aminiyar amarya. A bakin ɗaya daga cikin motocin ta ƙarisa tana ƙarewa motocin kallo a fakaice. Ita kanta abun nan ya ƙayatar da ita. Yawan motocin nan wadda suke nan masu matuƙar kyau ne da ɗaukar ido da suke nan. Magana suka yi da shi inda ta gaya masa duk matar da ta shiga musu motar su gidan Aisha za a wuce kawai. Sannan ta dawo ciki. Tun daga farfajiya zuwa falon gidan take ji ana zancen motocin da suka zo ɗaukar Asma'u, kowa na zuzuta su haɗi da yabawa. Dariya take ce da shi sosai a ranta tana kisima yadda diraman zai kasance. Lallai yau akwai fim a gidan nan. A lokacin da Asma'u ta fahimci abin da ke faruwa, ta gane cewa lallai kuwa ta fi ƙarfinta. In ka fi wani, wani ya fi ka. Dole dai kai a ƙasan wani kake, komai kyanka, komai iliminka, komai nasabarka, komai dukiyarka, dole da wadda ya fi ka, kuma dole da lokacin da ta je ko daga bakin wurin ɗin da ta tarar da su Aisha da su Goggo sun miƙa ta wajen momi da nufin su yi sallama. Kalaman da Aisha ta yi ga Momi, ba ita kaɗai ba, har wadda ke wajen ya taɓa su. A wannan karo duk yadda Momi ke jin zafin Aisha, jin zafi mara dalili, sai da ta daure ta mata fatan alkhairi. Kuka take cikin mayafinta na rashin uwa, uwan da za ta tallafe ta, uwan da za ta rungume ta, uwan da za ta kwanta jikinta ta yi kuka, uwar da za ta gaya mata dokokin aure, uwar da za ta gaya mata dokoki da hanyar zaman gidan miji, uwar da za ta fahimtar da ita rayuwar aure, uwar da za ta nuna alhini na haƙiƙa saboda rabuwa da ita, uwar da za ta roƙa mata salama da samun tabbatuwa da zaman lafiya a cikin sabon muhallin da za ta soma rayuwa a gidan aure. Haƙiƙa yau jinta take cikin matsanancin ƙuncin da za ta iya cewa ya ninka, tamkar ninka shi aka yi fiye da na baya. A haka ta taka ta fice daga cikin gida, kuka na sarƙe mata numfashinta kamar za ta shiɗe. Kowa ya yadda a yadda yake mata kwaɗayi da rububin zuwa gidan haka, zuwa gidan amarya. Buɗe motocin ɗaukar Aisha suka yi, yayin da dangi da 'yan uwa da suka taso cikin mutane. Akwai mutane cikin mutanen Asma'u guda 10 da suka soma ɗoruwa ciki, suna tsammanin motocin ɗaukar rakiyarta ne, domin da yawa daga cikinsu suna ta labarin irin mijin da Aisha za ta aura. Ba su da labarin yadda abubuwa suka sauya lokaci ɗaya. Babu wadda ya kawo cewa mijin da za ta aura zai iya aiko da waɗannan motoci, bare su yi tunanin nata ne. Take labari ya bazama a cikin gida, masu son zuwa kai amarya da waɗanda labari ya zo musu na game da ababen hawa suka fara fitowa. Farida ita ce ta fito ta shige ɗakin Asma'u da ƙawayenta take sanar musu an soma tafiya ba. A lokacin wata yayar Momi ta shiga ta kai Asma'u wajen Momi don su yi sallama. Ba wata sallama ba ce kawai suka yi, illa dai kuka da suka dinga yi, sai da aka riko Asma'u wadda kusa rabin kukanta pretending ne don kawai kar a ce bata yi kuka ba a ga rashin kunyarta. Ba ta tunani zan za ta koma zama da masoyinta za ta yi kuka, me abin kuka a ciki? A haka aka lulluɓe Asma'u aka danna ta cikin ɗaya daga motocin ɗaukar amaryan da za su kai Aisha ba tare da sun sani ba. Ya Allah, ya Allah, ya Ubangiji, ka raba mu da sharrin mutum da aljan, ka tsare mu jin kunyar lahira da duniya, amin summa amin. Ita kaɗai da ƙawayenta suka shige mota saboda a cewarta idan aka haɗa ta da tsofaffi za su hana su sakewa. Suna shiga ta yaye lullubin kanta tana kallon motar. Haƙiƙa motar kanta ta haɗu, mayyar mota ce, mota na burge ta, ta mata kyau matuƙa, kuma tana ji a ranta ita ko irin ta ma za ta sa Mahmud ya saya mata. Nan fa suka rage cikin motar abinsu kamar ba amarya ba. Nan ta yi wa direba magana ya saka musu waƙa, sai da suka zaɓa ɗaya daga cikin waƙoƙin mutanen kudu. Asma'u da friends ɗinta, oyo Allah, Asma haka friends ɗinta da na Hamid suka haɗu. Ke wai kin ga wani gaye da na gani a cikin su kuwa? Ina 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 ma a ce za a abin nan dai mu yi abin nan, cewar Husna. Duk girman kanta da faɗin ranta sai da ta yi hakan ɗin. To shi kenan. Ƙawaye mutum uku haka ne. A cikin ƙawayenta mutum uku ne ba su son ƙorafi, kuma ba su son ƙaraji, ba su son wani abun da ba haka ba. Don haka take magana. Ta san Daɗi har yau yana cike da ita kan maganar Aisha, tilas kawai ta haƙura. Ai kuwa ana cikin haka fa to abu ya zo. A take Hamid ya yi ma Daɗi bayani, baya buƙatar hayaniya, baya kuma buƙatar damuwa. Ƙawayenta mutum uku, baya son ƙorafi, baya son ya ji wani bayani ya biyo baya. Ta san Daɗi ƙwarai, har yau yana cike da ita kan maganar Aisha. A haka ta haƙura, aka ɗauki yayar Daɗi ɗaya da kuma yayar mamanta ɗaya, sai ƙawayenta biyu. Abin mamaki shine a lokacin da suka fita da amarya, akwai motoci kusan guda takwas, to sai dai guda biyu ne kawai nasu, sauran na dangin Hamid ne mata, waɗanda a ƙa'ida su za su shiga su fito da amarya, amma suka ƙame a ƙofar gida a cikin mota, babu wadda ta je suka ɗauko amarya suka sata a mota. Ai kuwa ganin motocin da za a ɗauke su daban, abin nan ya yi matuƙar ƙona masu rai matuƙa. Ga motocin ɗaukar Aisha kuma ba a magana. Ƙarfe 9 na dare ayarin motocin da suka ɗauki amaryar Khalifa da abokanan shi suka iso gida. Daga inda take zaune tana jin ƙararrakinsu da maganganunsu sama-sama, duk da dai ba a fi.
Mintuna 15 ba ta ji motocin sun soma ficewa daga cikin gida. Cikar mintuna 20 ta ji ɗib alamun babu kowa a harabar gidan. An tsabar ɓacin rai da baƙin cikin da ke fuskanta ne na nunawa, duk ƙoƙarin danne shi da take sanyi ya gagara. Motoci biyu, motoci biyu kuma? Momi ta tambaya tana yatsa na fuska. Ki aika a gano miki mana, Anti Safiya ta yi magana tana cire mayafinta ta yi banɗaki don ita ba ta jin za ta iya zuwa. Kai tsaye ɗakin Asma'u Momi ta wuce tana tambayar ta zancen motoci biyu da aka ce, ta tabbatar mata haka ne. Nan Momi ta hau masifa tare da faɗi, idan ma ƙyashin ba da motocinsu suke yi, ba sai su ba da abin da ya kamata ba? Me haka dan Allah, motoci biyu ɗaukan amarya? Momi, ki yi haƙuri kawai, dan ya ce baya buƙatar mota sama da biyu. Wannan batun shi ya ƙara tunzura Momi, tana ganin kawai Hamid ya shirya wulaƙanta su ne. Ta yaya har Aisha za ta fi su yawan motoci da yawan 'yan rakiya da ababen hawa? Ganin yadda Momi ta hau ta ɗauki zafi, ta ƙi saukowa ne akan ƙudurinta wadda yake magana akan suna magana sai ya ƙaro motoci. Sannan ita dai ta sani idan aka kasance a haka to komai zai faru. Saboda haka ta yi hanzarin kiran Daɗi ta gaya masa komai, ta kashe wayarta ba tare da ta ce komai ba. Take ya nemi Momi da kanshi ya bata umarni ta ba da yarinya a tafi da ita a kai ta a haɗa ta da manyan mutane guda uku. Bata iya ba da amsa ba sai hannunta kawai da ta kama suka shige motar Anti Halima suka tada ta. Tilas saura suka sake hawa motocin da aka kawo, suka yi jigilarsu aka maida su don ba su shiga motocin da ango ya turo ba. Tun a cikin mota ta dinga jin ta muzanta, duk da cewa babu wadda ta sake ce mata komai, amma tana ji a karan kanta ta tsargu kuma ta muzanta. Babu abin da ke mata yawo cikin idanunta sai kawai irin motocin da Aisha aka kawo mata. Ita kanta ta tabbatar da cewa Khalifa ya yi wa Hamid fintinkau, ya tsere masa ta kowane ɓangare. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Cikin littafin Bilin Abdul Zafafa Biyar. Yau dai buri ɗaya, haka zalika buri ɗaya shi ma cikin Zafafa Biyar ne na marubuta biyar. Buri ɗaya da take da shi ya cika, to sai dai ta rena cikar burin nata. Ashe abin da take hangowa akwai sama da haka. Ta yaya aka yi haka ta faru? Ina ma a ce za ta samu sauyin ƙaddara. Sauyin ƙaddara shi ma wani sabon labari ne a cikin Zafafa Biyar na Hafsat Rano. Ƙarfe 8 na dare sannan ya kira ta ya sanar mata zuwan motoci. Anti Safiya ce ta fita ta dawo ta dubi Momi inda gabaki ɗaya take magana sai dai a zaɓi wadda za su je su kai ta kawai. Kamar yaya kowa zai je kamar yadda aka je na Indo, da motoci biyun ne za a je? Maganar ne ya zo musu wani irin yanayi. A haka suka gama komai. Aisha na mota tana addu'a kafin su iso, wai kafin ta fita daga mota bayan isowarsu. A lokacin kuwa ta fara tunanin Asma'u ta isa, Asma'u ta isa ga katafaren falon gidanta yi wa kanta mazauni kan ɗaya daga ciki bayan sun isa kenan fa. A haka suka gama komai inda sun shiga motar antinta suka yi ita. Asma'u na mayafi baki ɗaya tana jin wani irin yanayi. Tabbas a halin yanzu kamanta ta taka rawa. Tana tsammanin ana magana ne akan gidanta, amma ina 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 ina. Tunani take kan maganganun da Nusaiba suka yi mata. Lallai kuwa abin da ya kasance mata a haka ba a magana. Katafarin gidanta da komai nashi ya wuce duk yadda take tunani. Lallai kuwa duk yadda masu magana suke koɗa mata, gidan ya wuce haka a bakin mutanen da take ji. Bayan ta gama addu'a ta fito daga mota tana ƙarewa gidan kallo a lulluɓen da take ciki. Cikin nutsuwa da fargaba take takowa tare da taimakon aminiyar tata da Mairo suka shige cikin gida. A'a a'a, amarya, amarya, tsaya tsaya tsaya. Ya kamata a ce an yi addu'an shiga, hakan ko aka yi. A can ɓangaren Asma'u kuwa, tsaya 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 mana. Ta ya za ki zo kina mana irin wannan haka? Tsaya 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 tsaya, haba amarya Asma'u, ya haka? Ko rakiyar kanwar taki Aishan kika zo ne? Ke Husni, ki fita daga kan daga ido na na rufe fa. Ba ke kaɗai ba, ni ma wallahi sakin Asma zan yi na shiga motar wannan gayan da na gani sai ya tafi da ni. Muna zuwa zan sauka na ware neman shi babu sanya wallahi. Kan Asma'u kamar zai fashe. Tana fari da idanu take magana ƙasa ƙasa yadda direba ba zai ji ba, wai kar ta yi ɓaramɓarama. An gaya muku.
A banza na dage wa Hamid ɗina ne. Ke shi fa baya mu'amala da ƙananan mutane, kan mutanen da yake harka da su sun isa yadda ya kamata. Shewa suka ƙara suna ci gaba da hiransu. Duk inda motoci suka gifta sai sun ɗauki hankalin mutane. Tambarin da ke jikin motocin ne ya sanya duk traffic ɗin da suke wurin suka janye. Duk inda suka zo wucewa kawai suke, ana ba su hanya ba tare da an tsaida su ba. Da yawa duk wanda ya ga tambarin ya san motocin daga ina suke. Da yawa ba su san motocin waye waye ba, zato suke wani muhimmin mutum ne ya kawo ziyara ƙasar. Yayin da su Asma'u kansu sun lura da haka, farin ciki kamar za ta taka rawa don jin daɗi kamar ta shi ta ƙara gyara wa kanta, ta ƙara gaya wa kanta kai cewa lallai kam dai bata yi fa. Take ta fara gaya wa kanta lallai bata yi faɗuwar baƙar tasa ba a yadda take zato. Ko a yanzu ta gaya wa jama'ar unguwarsu da na garinsu ita Asma'u ta yi aure. Bare da ta yi tozali da irin falon da take mafarki, yau dai gashi ya zamo mallakin Aisha. Ko harabar gidan duk yadda ta haso, yadda ta so ta hana idanunta ganin komai da kuma yadda yake, ya gagara. Iya fitilun da suka haska harabar gidan tarwai kamar rana kawai abin kallo ne. Cikin fushi ta ciro wayarta ta soma neman lamban Hamid. Dama ya san ba ita ya kawo wa motocin ba, ya san da haka, amma ya yi shiru bai ce komai ba, ya janyo mata abin kunya. Me zai sa haka? Me zai kai ta ta taka gidan Aisha? Yanzu yarinyar nan za ta dinga tutiya da jin ita Asma'u da kanta ta rako ta gidanta kenan. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ɗaga wayar ɗin. Ƙoƙarin controlling na fushinta kawai ta yi don kada ƙilu ta jawo bau, domin kuwa duk zafin kanta ta san inda take, ta san halin Hamid sarai. Haba Hamid, ya za ka yi mini haka dan Allah, fi sabilillahi, lafiya ke dawa? Ya tambaya cikin halin ko in kula. Ta san halin kayanta sarai, shariya da halin I don't care. Mun bi motocin ɗaukan Aisha, mun yi zaton ni ka aikowa da su, ni na gaya miki naki ne? Shiru ta ɗan yi sannan ta ce, yanayin abin ne, ai na yi zaton nawa ne, ni na gaya miki naki ne? Shiru ta yi kawai. Ina ina, amma dai ai na gaya miki cewa motoci biyu zan kawo, kuma da zaran sun zo zan kira ki na sanar da ke. Haba my dear, ka rufa min asiri don Allah, motoci biyu kaman yaya? Motoci biyu za a yi mai rakiya da su kamar wata kaza? Na girmi haka, kaga motoci rakiyar Aisha kuwa? Ba na son renin wayo malama, haka nake so kuma haka na tsara. Ba na son hayaniya da hauka. A je a bata wa mutane waje ba a san nawa aka kashe ba, ni zaki haɗa da Muhammad Mai Goro? Ya ƙarishe ta sigar tambaya wadda bata fahimci me yake nufi ba. I'm sorry, ta yi magana. In kina son zaman lafiya da kwanciyar hankali ki bi dokata. Ban lamunce a ƙara wata mota akan wadda na ce ba. Daga haka ya kashe waya. Shiru kawai tai tana duban Sani Saiba da ke tsaye a gabanta. Duk yanda ta so ta daure sai da ta kasa, kuka ya ƙwace mata. Hamid ya ruguza mata duk wani abin da ya kamata, ba wani abin da ya mata. Kunya ne kawai ya kama ta, kuma ya bar mata abin faɗa. Ta yaya za a yi rakiyar ta da mota biyu kacal? Anti Halima ce ta ƙariso take tambayar ta abin da ke faruwa nan kuwa suka gama bayani. Hakan kuwa kin san ko waye Khalifa da ake zuzutawa? Ta san ba zai iya yin abin da Khalifa ya ba. Motocin nan kaɗai da aka zo ɗaukar Aisha da su bai isa ya yi ba. Aisha da ta cusa masa ita, wadda tun da ta san ba ita yake so ba, ita Asma'u yake so. Ko sau ɗaya Aisha bata bari addu'a ya subuce daga bakinta ba. Hannunta yana matse gam cikin na Goggo Asabe. A haka mayafinta na nan akan ta, sai da hawaye da ke ta zuba ba a magana, kamar barinsu take. Yayin da Goggo na mata magana bata bari ba, hatta haƙuri ta tana bata, amma ta kasa shiru ta ƙyale ta. Da yawa daga cikinsu ba su gane gidan da aka zo ba, saboda da yawa ba su samu zuwa mata jere ba. Hamidu ya riga ya faɗi adadin mutanen da yake so su je, sannan kuwa don kar su ɓata masa tsarin gida. A cewar Asma'u, ta biye masa saboda tsananin ƙauna. Haka ta tsara Momi, yayin da ita kuma haka suka ci gaba da masifa, inda tana bayani daga yanayin da ake tafiya. Ba a fi mutum huɗun ba suka wuce. Tana faɗa da murmushi tana tunani. Wani abu ne kawai ya daki zuciyar Asma'u, ya mutsa fuska ta yi cikin mayafinta tana jin bugun zuciyarta da take jin kamar menene. Bata kai ga haka ba. To.
Ake bayani. A baya kuwa, Asma'u, garin yaya kuka hau motocin rakiyan Aisha? Ko haka dama aka tsara? Kin bar mu muna nan muna ta neman ki, ba dan Allah ya sa Fatima ta ga fitar ku ba, ai da ba haka ba. Anti Halima ta furta da alamun ɓacin rai ƙarara a fuskanta da ya ratso, wadda ta shigo a fujajen. What? Asma'u ta yi magana a zabure tana yaya mayafin kanta tana tambaya jin abin da ake bayani. Asma'u ta zabura ta yaye kan mayafin kanta jin bayanin da ake yi, tana dubawa kowane lungu da saƙo na falon, ta ƙarewa dukiyar da aka zuba kallo a fakaice. Allah sarki! Wannan fa duka kuna jin labarin a je haka, a yi haka, a yi haka, to a yanayin da ya zo ne. Bata iya tsayuwa ta gama kallon ɗakin da gidan ba, ta miƙe ta baro falo, zuciyarta kamar zai fito, ranta na ta farfasa, sai da ta gwammace ma da bata yaye lullubin ba. Wannan kenan a cikin littafinmu mai taken Ɗaurin Ɓoye, kashi na 20. A ɗaya ɓangare kuwa, bayan ayarin motocin Khalifa sun isa, abokanai suka shigo cikin gida daga inda take zaune tana jin komai nasu. A haka suka gama komai. Wannan takaitacce kenan. Bayan an isa gida kuwa, Amina zaune kan kujeran falo tana nuna wa magajiya da Larai masu aikinta guraren da ake buƙatar gyara. Ko kaɗan ba za ta iya zama da ƙazanta ba. Duk taron da aka yi sai da gidan ya daidaita ta samu sukuni, yayin da Amal sai ta ukunsu tare suka gama gyara komai. Cikin dauriya kawai take nunawa, ita kaɗai kawai ta san yadda take ji a zuciyarta. Tana amfani da shawarar Sayyada ne kawai, ƙawa ne a gare ta. Yau Khalifa ya yi aure, ya auri wata ba ita ba. Sallamar shi ne ta sa Ammi ɗaga kai da mamaki ta amsa, idanunta a kan shi. Tun kafin ya ƙariso kawai jikinta ya bata Aishan ce. Amal da ke doke tana goge glass na center table ta ɗago da hanzari jin muryar shi, ta bi shi da kallo, ita ma gabanta ne mummunar faɗuwa. Ganin babu mace a biye da shi ne yasa ta yi saurin komawa ta ci gaba da aikinta. Sai dai rabin hankalinta da kunnenta duk yana inda suke. Miƙewa Ammi ta yi har ta iso in ya iso inda take ta kama. Wayyo Allah! Miƙewa ta yi sai da ta iso inda take ta kama hannunta tare da yunƙurin zaunar da ita kan kujera. Ƙasan kafet Aisha ta sulale ta zauna. Da sauri Ammi ta ce, "Tashi mana, tashi mana, ya zaki zauna a ƙasa?" Ba bata damu da haka ba, ta soma gaishe da Ammi cike da tsantsar nutsuwa da kulawa. Har lokacin bata buɗe fuskanta ba, bare kuma Ammi ta ganta. Cikin kulawa Ammi ta amsa mata, ta mai da kallonta kan Khalifa da ke zaune, wadda duk ba su lura da Aisha da ke bayan shi ba, wadda yake bayyanar da gajiyarsa a ƙarara. "Lafiya Khalifa, me ya fito da ku a wannan dare? Yau yau aka kawo ta, me ya fito da ku?" Yan aikin da ke falo ya kalla ya yi gyaran murya, juyawa suka yi suka dube shi, ya musu inkiya da su wuce. Sai da suka fice daga falon, Amal wadda har ta ajiye dastan hannunta ta haura su ɓangaren Amme. Kasa wucewa ta yi, ta tsaya daga step na ƙarshe ta yadda za ta iya jin abin da ke faruwa daga falo. Ta zaɓi zama a nan ne Ammi. Shiru kawai ta yi tana duban Aisha da mamakin yadda ta ƙi nata gidan ta zaɓi zama tare da su. Sannan ta ɗaga kai ta dubi Khalifa. Anya kuwa Khalifa, ita da kanta ta zaɓi zama a nan? Ga ta nan Ammi, ki tambaye ta. Ba ni na ce ba, ya yi magana yana ɓata fuska alamun da gaske. Ayya Aisha, yaya za ki ƙi zama a gidan da aka gina shi domin ki? Shiru kawai ta yi tana jin kunya da nauyin Ammi duk da bata taɓa ganin ta ba. To shikenan, ku je ku huta. Zuwa safiya za mu yi magana sai mu gaisa, sai na ga ɗiyar tawa, tun da kunya ta take ji. Ta yi magana da murmushi, har ga Allah ta ji daɗin haka. Ko ɗan zaman kaɗaicin nan da take jin haka zai dame ta, to za ta zauna da ita kamar mahaifiyarta ne, ta saba da ita. Ɗaya daga cikin masu aikinta ta kira ta ce ta kai Aisha wani ɗaki. Wayo Allah, ta kai Aisha wani ɗaki a bata duk abin buƙata. A nitse Aisha ta bi ta yayin da Khalifa da Ammi suna nan. Khalifa, anya babu takura a wurin yarinyar nan? Ina shiga gidan abin da ta ce min kenan Ammi, in kai ta wurin Ammi. Sai da safe mu tattauna, je ka abinka ka huta kai ma, ni ma tashi zan yi. Ta amsa kawai ya miƙe yana ficewa daga falo, shi ma burinsa kawai ya je ya huta ne, don ciwon kansa bai bar shi ba har yanzu. A sanye ta juya ta bar wurin zuwa ɗakin Ammi da yake sama, hawaye yana bin kuncinta. Kenan a gidan nan matar Khalifa za ta zauna, za ta iya ci gaba da zama da su? Anya burinta zai cika?
Da wannan tambayoyi Amal ta ƙarisa ɗaki, ta samu waje ta zauna tana ƙoƙarin controlling na hawayenta. Yana shiga ɗakin kuwa kayan jikinsa ya cire, ya watsa ruwa, sannan ya duba idon shi a rufe ya sakar wa kanshi ruwa, yana jin daɗi saboda zafin da ake ɗan yi kwana biyu. A lokacin ya soma jin ƙwaƙwalwar kansa na komawa setinta, nauyin da yake ji a kan shi yana sauka har zuwa ƙirjin shi. Nutsuwa ne ta soma ratsa shi. Ya jima sosai a wurin ɗin, ruwa na jiƙa shi kan ya sauya ya gama komai ya bi lafiyar gado inda ya sa kaya, hatta shafa'i da wuturin da ya saba yi yau dai kan bai samu yi ba. Sai da ya gama komai ya wuce kwanciyansa ba da wuya ba, mintuna kaɗan bacci ya gaba da shi. Ƙaran wayar shi ne da ya manta bai kashe ta ba. Ya salam, abin da ya faɗa cikin salo na ƙosawa yana dubawa, ya so ya huta ya kashe wayar shi. Dare ne sai da gari ya waye, dan kaɗan ko kaɗan baya buƙatar abin da zai hana shi samun hutu. Ya miƙe inda ya miƙe, ya miƙa hannun shi gefen durowar da yake wurin ya ɗauki wayar. Namban babu suna, a gajiye ya kara a kunnen shi. Bayan ya ɗaga, kuka ya soma ji kafin daga bisani ya gane wace ce. Zinat ce kuka take masa. Me haka? Me haka ne Zinat? Me kike yi? Yayi magana da ɓacin rai. Yanzu ya Khalifa, tsakani da Allah saboda bare ka guje mu ka zaɓi bare a kanmu? Mu fa ƴan uwanka ne ya Khalifa, ta ƙarishe cikin gunjin kuka. Stop it Zinat, bana son shirme a tsakiyar daren nan. Yana gama faɗan haka ya kashe waya haɗi da jan dogon tsaki, dan daga cikinsu babu wanda ya isa ya raba ko kusa da shi. Baya jin akwai wadda zai iya kallo daga cikinsu ko yaya mu'amalarsu take. Yana shirin sake kwanciya wata wayar ta sake shigowa. Ya sake ja kamar ba zai ɗaga ba, ya ga lambar da ta jibanci kamfanin su ce. I'm very sorry sir, ya yi magana da ladabi. Mai maganar ya ne ya faɗi haka. Babu matsala, mu je, me yake faruwa? Sir, ka duba email ɗinka, zancen kwangilan nan ne nake ga kamar dai da matsala. Na tura maka komai ka gani. Ok, ya faɗi haka inda ya kashe waya, sannan a nitse binciko inda system ɗin shi take, sai da ya kunna ta sannan ya gama komai ya koma gado ya zauna. Aiki kawai mai yawan gaske yake gaban shi, tun yana yi cikin marmari har idanunsa suka soma nauyi sai limshewa take suke. Kasan tiles kawai ya kashe duk wani abu ya zube kawai ba tare da ya samu damar kashe kwamfuta ba. Daga ɓangaren Aisha, tunda mai aikin Ammi ta kai ta ɗaki ta kai ta bakin gado zuwa wurin, sai da ta janye mayafin kanta saboda yadda zaka iya ganin fiskarta. A hankali ta miƙe take ƙarewa ɗakin kallo. Ɗaki ne falle ɗaya mai haɗe da toilet da gado da komai, akwai wardrobe da mirror a ciki, komai yana nan. Komai na cikin ɗaki ruwan madara ne, haka tsarin da aka yi wa ɗakin dole zai burge ka. Hakika ɗakin ya mata kyau ba kaɗan ba, shine kaɗai area ɗin da ya saura a wurin cikin wurin. Amal ce da ta kasa zama tana nan kuwa, kishi sosai take ji a zuciyarta, sai da tana ƙoƙarin dannewa. Ji take ba za ta iya kwana a gidan ba bata ga fuskar amaryar ba. Tana fata dai kawai bata fita komai ba, saboda watan wata rana ita ma fa tana fata za ta zamo mata a gare shi. Mai aikin Amina biye da ita ɗauke da kwanukan abinci da kayan tea da flask. Ruwan zafi ne da Ammi ta ce a kawo mata ko za ta buƙata. Ƙaran buɗe ƙofa ne ya sa ta yi saurin sun koyar da kanta ƙasa. Idanun Amal ƙur a kanta, ta yi sallama, Aisha ta amsa suka ƙariso gabanta. Mai aiki ta ajiye kayan ta fita, yayin da Amal ta ƙarisa kusa da ita ta zauna cikin salon barkwanci ta ce, "Haba matar yaya Khalifa, ban fa taɓa ganin ki ba, ni ma rowar ganin fuskar taki zaki yi mini? Ni ba baƙuwar kunyar ki bace, ki buɗe fuskar ki na gani." Ta yi magana tana jan mayafinta baya. Fuskar Aisha ya bayyana sosai, gabanta ya mugun faɗuwa lokacin da Aisha ta ɗago fuskar ta suka haɗa idanu. Kumshe murmushinta kawai ta yi fuskarta da murmushi. Ita kuwa bata taɓa tsammanin ganin ta haka ba. Lallai tabbas dole Khalifa zai ƙi su, ko ita da take ya mace ba ƙaramin kyau Aisha ta mata ba, balle ɗa namiji. La shakka ko ita ce za ta ƙi su, za ta zaɓi Aisha. Da ƙyar ta haɗe wani abin da ya tsaya mata a wuya, tana ƙoƙarin miƙewa haɗi da cewa, "Sunana Amal, cousin ɗin su ya Khalifa ne. Ga abinci nan ko zaki buƙata, akwai toilet gashi a cikin ɗakin, akwai duk abubuwan da ya kamata, kayan bacci na wardrobe, ki huta matar ya Khalifa." Ta yi magana da murmushin yaƙe tare da juyawa za ta fice daga ɗaki. Bambara kwai Aisha ta ji sunan da Amal ɗin nan ta bata na ƙarshe, wai matar Khalifa.
Na gode, ta yi magana a sanyaye, sai da Amal ta juyo ta kalle ta ta ce babu komai, ta ƙare ficewa daga ɗaki gami da ja mata ƙofa. Kuka sosai ta rushe da shi bayan ta shige ɗakinta. Babu wata hanya, babu wata ƙofa, babu ta inda za ta yi ta samu shiga ɓangaren Khalifa, don kowane ƙofa a toshe yake tun da ya samu Aisha. Aisha kuwa banda ta gama komai, ban ɗaki ta shiga ta yi fitsari haɗi da ɗauro alwala, ta bata buƙaci kayan komai ba, babu buƙatar kayan bacci, kawai abin da take buƙata shafa'i da wuturi ne. Bayan ta yi ta mai da kanta ta kwanta, tana jin gajiyan da yake nukurkusanta, duk da cewa ba wani zirga-zirga ta yi ba don bata ɗauki hidimar da ɗumi ba. To ni dai ɗan Hamza sai dai na ce asuba ta gari ga masu sauraro, wadda ina sa ran dai da yardan Allah mai kowa mai komai a nan zan dakata a cikin littafin nan mai taken Ɗaurin Ɓoye kashi na 20. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza cikin kashi na gaba ba da jimawa ba.